Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To, har yanzu dai muna nan a cikin littafin Zafin Hawaye Na, wanda Balkisu H. Muhammad, matar Awalu by Force Zage, ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Bombi cikin fushi yana gaya wa Ahmad abokinsa cewa, "Ahmad, ina son ka sani ba miji muka fito nema ba, ka bari inda gaske Nazma take sai mun tashi tafiya ka bi mu mana." Muka ji ya tunkuɗa ta har tana kumewa da garu. Bai taɓa kular da Ahmad ba irin yau. "Zaidu, ba tun yau na lura da baka suna da yarinyar nan ba. To ka sani tunda tana sona, wallahi sai na mallake ta. Kafi kowa sanin halina. In na ci alwashi sai na cimma muradina. Zan aure ta kuma za ka gani." Ya juya ya fice a fusace. Muka ce umman suna yi musu magana, babu wanda ya kula ta. Nazma ta tafi da gudu tana kuka, ta faɗa jikinta. "Ummi, ki taimake ni, zai kashe ni." Kuka take sosai. Bai ji nauyi ko shakka ba, ya binciko ta daga jikinta ya ciki da ita. To yadda ummin ke jin zuciyarta tana zafi, komai zai iya faruwa, don haka ta yanke shawarar ficewa a gidan ko ta ji Sa'ida. Ai da fitarsu bai ɗauki komai ba, ya tasa ƙeyar Nasma suka nufi tasha. Shi kanshi bai san inda zai nufa ba. "Ina za ku?" Kwandasta ya tambaya. Ya ce, "Lagos." Ya ce, "A ba can muka yi ba, Jos za mu nufa." Ya ce, "To kai mu can." To nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Mota ta hau kwalta, gudu take yi babu saurarawa, sai ko ga wata katuwar mota ta taho. Garin ta kauce mata, a yi sai suka kauce hanya. Cikin wani rami suka afka. Gosulan motoci suka haɗa gun ceton rayukan jama'a da aka ɗebe su sai asibiti. Wani abin mamaki, ko kwarzane Nazma ba ta yi ba, sai dai firgici da ɗan buguwa da ta yi. Ta riga kowa farfadowa, cikin kuka ta dinga kiran Bombi. Likita ya ce babu wanda ya farka, don ma an yi sa'a babu wanda ya mutu. Wata ma'aikaciya ce ta shigo ta dube ta, "Ke ce Nazma?" Da sauri ta kaɗa kai. "Ki biyo ni, ɗan uwanki ya farka, yana son ganinki." Lokacin da ta yi arba da Bombi, ihun kuka ta saka. Gaba ɗaya na ɗaya ki cikin bandeji, ba za ka taɓa iya gane shi ba sai idan ya yi magana. Da ƙyar yake iya magana, wanda sai ka nutsu za ka fahimci abin da yake cewa. Da ɗora kai a jikin gadon tana kuka, cikin shaƙaƙƙiyar murya ya soma faɗin, "Ki yafe mun Nazma, kin sauya mun rayuwa. A da na ƙudurci in raba ki da kowa naki don ganin na cika furucin da na yi wa kakanki. Duk soyayyar da na dinga yi miki ta yaudara ce. Lokaci ɗaya Ubangiji ya nuna ishara gun jarabta ta da mahaukacin sonki. Ina son ki Nasma, in na ci gaba da rayuwa shirye nake don na yi tsabtatacciyar soyayya da ke." Cikin wata irin wahalalliyar murya ya suma labarta mata masomin abin, duk ƙulle-ƙullensa a gare ta, ya shaida mata ta yadda ya haɗa baki da Garzali ya sato underwears da bra ɗinta, da abin da ya saka ya so kashe kansa akan ya taimake ta saboda ta bashi yadda. Mutumin da ya aikata waɗannan abubuwa ya dawo ya ce yana so na? Zambur ta miƙe, ji take wani jiri na ɗibarta, sai ta soma ja da baya. "Ƙarya kake yi." Da riƙe kanta da duka hannayenta. "Ka raba ni da kowa nawa, ka raba ni da mutunci na don duk cimma wani muradi naka. Bombi, na tsane ka, ba zan taɓa yarda da kai ba."
Ka ji ƙamshin mutuwa shine ka amayar da ƙudurinka, wai a tunaninka na yafe maka ko? Wallahi da zan iya da na kashe ka da hannuna ma, amma na gode wa Allah da ya nuna maka ishara. Bombi, za ka yi mutuwa ta wulaƙanci, ba zan yafe maka ba. Na tsane ka, na tsane ka tsana mafi muni, ji nake tamkar ban taɓa son ka ba. Ina ma za ka rayu ka ga irin wulaƙancin da zan shuka maka. Sai ta fita a guje tana kuka. Kiranta yake yi amma ina, babu alamar za ta saurare shi. Bai sake sanin inda kansa yake ba. To gaba ɗaya jama'ar da ke zaune a haraba asibitin suka bi ta da kallo da alamun tana son fita a hayyacinta. Ban sani ba, ban san haka zai yi mun ba. Jikina bai taɓa bani ba na bashi dukkanin soyayyata. Na fifita shi sama da iyayena, na so shi fiye da kaina. Me yasa zuciyata ta yaudare ni? Ni mahaukaciya ce, shi yasa zuciyata ta makance, butulcewa iyayena shi ke bibiyata. Dafatan da wata dokto ta yi ne ya katse ta daga sumbatun nata. Ta juyo a hargitse, idanun nan sun yi jajir. Ki haƙuri, musulmin ƙwarai da tawakkali aka san shi. Mijinki bai mutu ba, dawo ki gani. Da sauri ta doke hannun dokto daga jikinta tare da kafe ta da ido. Zai mutu, muradina ya mutu ya tarar da abin da ya shuka. Zai mutu ya riski mugayen halayensa, zai wulaƙanta ya zamo makaskanci. Wai me ke faruwa ne? Dokto ta sake tambaya a sanyaye. Ba za ki ji komai daga gare ni ba, ta ce a fusace. Sauri-sauri gudu-gudu ta bar harabar asibitin. Dokto ta bi ta kurun da kallon mamaki cikin ɗaga kafaɗa da taɓe baki. Dokto, ki taho ki gani, mutumin nan fa ya riga mu gidan gaskiya. Wayo Allah, ta ce a sanye, sai ta sake mai da kallonta ga Nasma wacce ta yi mata nisa. To, a kai gawar mutuware. To, Nazma ta daɗe tana jin labari da duba mujallu tare da kalle-kallen fina-finai, ko a cikinsu bata taɓa cin karo da yaudara da zalunci cikin soyayya irin wacce Bombi ya yi mata ba. Da ɗora duka hannayenta aka cikin murya kuka, wayo Allah, ya cuce ni, ya raba ni da dukkan dangina, ya zuba min da duk wani mutunci da nake da shi. Hakika tarkonsa ya kama ta, ya yi mata mugun kamu. Shin yanzu wa za ta dosa? Wa zai fuskance ta? Shin da wani ido za ta dubi iyayenta? Me yasa ta bari soyayyar Bombi ta makantar da ita? Ya aka yi ta juya ma iyayenta baya waɗanda su suka fi kowa ƙaunata? Me yasa ta tozarta su? Ina za ta kai haƙƙinsu? Kalaman marigaya Aisha ne suka dinga mata yawo a zuciya, da take ce mata, Nazma, ga ƙanena nan, ki dinga tarairayarsa kina lallaɓa shi, amma kada ki yarda da soyayyar zamani, shi ɗan lele ne, abu ƙiris aka yi masa sai zuciyarsa ta ɓaci, gashi da saurin ɗaukar fansa. Kuma ki daina zurma soyayya, ku matan zamani ba kwa gwane mai son ku na gaskiya da mai yaudarar ku. A ƙarshe in sun samu biyan buƙatar su, su bar mu da nadama. Da cire ɗan kwalinta ta yi cilli da shi gefe, in ka dube ta ba bambanci da sabuwar kamu. Cikin muryar kuka, Aisha, idanuna ne suka rufe, ban fahimce ki ba wallahi, ban san kina son an karar da ni ba. Malam Nasiru, amma wannan mahaukaciyar bakuwa ce, don ba ta yi yanayi da mutanen garinmu ba. Murya wani dattijo da daki dodon kunnenta. Da sauri ta ɗago kai, sai kuwa ɗayan ya ce, ikon Allah, ai da ganinta sabuwar kamu ce. Kai, Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu, za ta yi yiwuwa jifa ce, ga ta mai kyau kuwa. A hankali ta mai da kai ƙasa, wasu zafafan hawaye suka shiga kai komo a fuskarta. Jifa ta ji kuma a goshinta. Cikin Tsananin firgici ta dafe gurin, ga jini har ya fara fita. Ta sake ɗaga kai lokacin da ta ji muryar dattijon nan na korar yara, ta yi saurin miƙewa. Ga mamakinta, yara ta ga sun taru dankam har sun so rera mata waƙa. Yadda ta susuce ya sa ta kasa tantance mai hankali ce ita ko mahaukaciya. Ta shiga raba idanu tana neman inda za ta ɓoye kanta don tsira daga tijarar yara. Wata 'yar siririyar hanya ta hanga, ta yi saurin bi. Tana ji dattawan na tsawatar ma yaran. Gani ta yi ta bulle babbar hanya mai ɗauke da titi, inda ta lura da yadda jama'a ke kallonta. Duk inda ta dosa sai kaga suna ta kansu. Wani dattijo da ke tsaye a gefen titi riƙe da casbi a hannu shine kaɗai ƙarfin halin yi mata magana. Hukuncin Allah, baiwar Allah, sannu ko? Da ɗan kalle shi, sai ta hangi tsagorin tausayin ta ƙunshi a fuskar shi. Ta yi juya za ta tafi, ya sake tambaya ta, shin kina buƙatar taimako ne? Wani abu yadda ki zuciyarta, kuka mai ƙarfi ya ƙwace mata. Yana tsaye yana kallon ta cikin mamaki har zuwa lokacin da ta sassauta. Ki haƙuri, kowane tsanani yana tare da sauƙi. Ta soma kaɗa kai. Ba zan samu sauƙi ba malam, na haukace, da gaske ne na haukace, ka yi ta kanka. Ba ka ganin yadda kowa ke guduna? Me yasa kai za ka raɓe ni? Ba ka tsoron kada in cutar da kai? Sai tsira mata ido yana nazarinta. Tun da ta liƙa makanta hauka, ba zai yiwu ta zama mahaukaciyar ba. Ya fi zargi ko tana cike ne da damuwa. Aka yi ƙara matsowa kusa da ita, ya sassauta murya. Kada ki ji tsorona, ki gaya min tarihinki, da taimakon Allah zan taimake ki. Bata dai ce komai ba. Ya ce, ya sunanki? Ta yi shiru, ya sake maimaita tambayar. Cikin rawan murya ta ce, sunana Nasma. Sai ta sake yunƙurin barin gurin, ya sake sassauta murya, kada ki ji tsoro, zan taimake ki kamar yadda na faɗa a baya, ki gaya min game da ke. Ni ma ban sani ba. Yanzu gaya min, ina za ki je? A karo na biyu ta sake cewa ban sani ba. Ya ce, ki natsu ki dube ni, ni ba yaro ba ne, da zaran kin sanar da ni sada ki kurun zan yi da iyayenki. Ya kaɗa kai kurun mai soma tafiya, tana tsaiki kam cikin nazarin abin yi. Da sauri ta ce, don Allah malam, ina ne nan? Sai yo baya, nan kina Zaria ne. To, ni Kano zani, amma ba ni da komai. Ya ɗan murmusa, shi yasa kika ce da ni baki san inda zaki je ba? To, biyo ni mu shiga mota, ni ma can na nufa. Da kaɗa mishi kai. Tunda suka shiga motar take tunanin inda za ta dosa, ta sani ko giyar wake ta sha ba za ta doshi inda iyayenta suke ba. Fita mu je ko? Muryar dattijon ta daki dodon kunnenta. A hankali ta ɗago, ga mamakinta ta ga su ne kawai suka rage a motar. Ta sauko jiki a sanyaye. Kwandasta yana ƙoƙarin fitar da kayan dattijon daga boot, sai ta sulale ba tare da sun lura ba. Ita kanta bata san inda take nufa ba, gagarin ya soma duhu. Wata unguwa ta nutsa wadda ta sa ta dinga tantama, anya a garin Kano take? Fili ne a unguwar, sai gidaje tsilli-tsilli, duk kusan irinsu ɗaya, baka jin komai sai haushin karnuka. Ƙarar injina ce ta cika harabar unguwar, ga wasu dalla-dallan fitilu sun haske ko'ina. Tsoro ya sake cika ta lokacin ta hangi wasu mahaukatan karnuka sun yo kanta. Da gudu ta fada wani gida, ta nemi maɓoya ta laɓe, ƙwaƙƙwaran motsi ta kasa yi, sai ƙirjinta ne ke bugawa fat fat tamkar zai faso waje. To, daga can gefe Abubakar baban Nasma ya shigo riƙe da ledoji guda biyu a hannu, cike da mamakin yadda aka yi Balkisu matarsa ta bar gate a buɗe. Sai aje ledojin ya shiga kicin ya janyo gate ɗin. Yusra ta jiyo motsinsa sai ta fito a guje, Papa, ina mota ka? Ya ce, na batta a gareji, matsala take bani. Sai ta ɗauki ledojin. Nasma da ke laɓe Ji ta yi numfashinta na neman ɗaukewa, yana fisga ga wani uban gumi da ta haɗa. Nan da nan kanta ya soma juyawa, ji kake tim ta zube a ƙasa. Ai gaba ɗayansu sai da suka tsorata. Abubakar ya ce, "Ina zuwa." Ya yi ƙarfin hali cikin sanda ya nufi gurin, ya lalubi wayarsa a cikin aljihu, ya ɗauko ya haska tocilan. Nasma ya gani kwance tamkar matacciya, bai san sa'ad da ya cilli da wayar ba. "Yusra, zo ki gani, Nasma ba za ta daina yi mun gizo ba." Lokacin ta ɗora ido a kanta, ai sai ta kwala ƙara, "Papa, Nasma ce ta mutu." Ana haka Bilkisu ta fito da gudu saboda ƙarar Yusra da ta ji, sai ita ma ta yi tozali da Nasma. "Bilkisu, duba da kyau ki ga Nasma ce, kin ga sun kashe mana ita ko? Ashe mafarkin da Ubangiji ke ta nuna min kenan." Ita ma Bilkisu cikin kuka ta durƙusa ta shiga dudduba ta, ta ɗaga hannunta ta ga alamar wata jijiya na harbawa, sai ta ɗago a ƙagauce, bata mutu ba. Da gudu ya yi waje, ma'adanin motocin kamfanin su ya nufa, bai sha wata wahala ba saboda duk makullan shi ke ajiye su. Ya fito da mota, har harabar gidan ya shiga da motar, suka kinkime ta zuwa cikin mota sai asibiti. To, likitoci sun dukufa a kanta, babu alamar za ta farfaɗo. Da yamma tana cikin mawuyacin hali, Abubakar da Bilkisu sai faman zarya suke yi. Sun rasa ma irin addu'ar da za su tsayar a bakinsu. Bilkisu kan hatta fi Abubakar ƙarfin hali, shi kan gaba ɗaya susu ce, hawaye sun ƙi tsayawa a idanun shi. "Abubakar, ka yi haƙuri, mu fawwala wa Ubangiji, in ba za ta rayu ba muna fatan ya sa mana dangana." "Kada ki sake gaya mun haka," ya katse ta cikin tsawa, "ke har abada ba ki san ta yadda za ki furta mutum magana ba. Waye ce da ke mutuwa za ta yi har kike magana dangana? Ni ɗaya ta ba za ta mutu ba, ba za ki tausaya mata ba? To ni ina ji a jikina ba za ta mutu ba sai muradina ya cika a kanta, sai mafarkina ya zama gaskiya. Nazma za ta zama wata, ta sha wahala, ta nake fatan ta ji daɗi. Na sa a raina ba za ta mutu ba, don haka in ba za ki faɗi alheri ba ki yi shiru." Sai ta zura mashi ido. Yanzu kan ta fi tausayin Abubakar fiye da Nasma. Ya shiga firgici ƙwarai, ba ta taɓa ganin irin wannan soyayya ba. Ya katse mata tunani. "Ke mahaifiyarta ce, addu'a ki a gare ta na da matuƙar kaifi. Ki yi mata addu'ar rayuwa, ina son in ta rayu ta ƙara rayuwarta cikin farin ciki. Kada kai kurin ta dinga yi, na yi mata kuma ina tsaka da yi." Ya riƙe mata hannayenta, "Na gode Ummin Nasma, na gode." Ya share ƙwallon fuskarsa. "Ina fatan ta rayu, kin san yadda take a raina, in na rasa ta ban san halin da zan shiga ba." "Kai ya Abubakar, ka yi shiru, furcinka zai sanya Ubangiji ya jarabe mu fa, don Allah kada ka sake furtawa." Sai ta janyo shi suka koma gefe suka zauna. Yadda suke hangen likitoci na kai komo a ɗakin ya sanya duk suka daɗa karaya. Wani likita da ya fito yana yarfe gumi, Abubakar ya saurin miƙewa ya tunkare shi. "Mu musulmi ne, mun yadda duk wani mai rai mamaci ne. Kada ku ɓoye mana, ku gaya mana gaskiya in ta mutu." Likitan ya ɗan shafi kafaɗarsa cikin murmushi, "Bata mutu ba, ku ci gaba kurin da addu'a." Nan ya bashi baki buɗe ya wuce abunsa. Bilkisu ta miƙe ta nufo shi, "Ka yi haƙuri, ita mutuwa ba ta ɓuya." Ya kaɗa kai, "Ki jira ni, zan je na sanarwa kaka." "Da dai za ka haƙura da ya fi." "Ban fahimce ki ba." "Ina nufin zuwa lokacin da za ta ɗan warware ko?" "A wannan ba hujja ba ce." Don haka ya kama hanya zuwa babban gida inda ya sanarwa da kaka halin da Nazma ke ciki. Tuni shi ma ya kiɗime, ba zai iya zama ba, ko da bai bi shi ba hankalin shi ba zai kwanta ba. Babu wanda ya san abin da ke faruwa a lokacin sai Musa, shi ma kuma shigowar shi kenan. To tare suka ɗunguma zuwa asibitin, sun taras Bilkisu na ta kuka. "Ta mutu ko?" Abubakar ya tambaya a wahalce.
A raunani ta ce, "Nasma, sai wani ikon Allah. Likita ya ce ba ta iya numfashi sai da taimakon abin ƙarin numfashi." To masu bari mu tsaya a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Muna maraba da.